Kwamishina.
To masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Majalisar 'Yan Jarida. Shirin da ke tattauna muhimman labarai da batutuwa da suke faruwa kai tsaye a cikin ƙasa Najeriya. Muna kuma gayyato masana da 'yan jaridu domin mu tattauna wannan shirin. Yau a cikin shirin na Majalisar 'Yan Jaridu, ni Sadiq Nuhu zan gabatar, kuma tare muke da Malam Yusuf Musa Musawa da kuma Malam Aminu Dahiru na nan gidan P&B TV da ke birnin tarayya Abuja. Malamai, barkamu da kasancewa da ku.
Masu kallon masu salamu alaikum.
To ina ganin Malam Yusuf Musawa, da kai zan fara batun da za mu tattauna a cikin wannan majalisa ta 'yan jaridu, inda gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi gargaɗi cewa madatsar ruwa ta Jabba da ke jihar Kogi ta fara aman ruwa, wanda wannan zai zama kamar gargaɗi ne na a yi taka tsantsan, a yi hattara, a shirya mai yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwa, musamman a yankin River Niger. Da yake a baya bayan aka fito daga jimami da takaici da alhini na abin da ya faru a jihar Borno da ruwa ya mamaye kusan kaso 70 na yawan faɗin ƙasar Maiduguri. Wannan wanda mataki ya kamata gwamnatin tarayya ta ɗauka, tunda ita da kanta take gargaɗi cewa madatsar ruwa ta Jabba ya fara aman ruwa a daidai yanayin da ake ciki a ƙasar nan?
To, ina yi ma masu kallon mu da sauraron mu barka da wannan lokaci. A alal haƙiƙa, matsalolin da suke faruwa na yawaitar ambaliyar ruwa, musamman a daminan bana, a kusan za mu ga cewa a 'yan kwanakin baya irin wannan matsaloli ya faru a jihar Borno, a cikin garin Maiduguri, inda babban dam wanda yake Maiduguri ya cika da ruwa har ya ɓalle, ya shigo cikin gari, ya yi ma jama'a ta'adin biliyoyin nairori, har aka samu rashe-rashen rayuka. So ire-iren waɗannan matsaloli da suke faruwa izina ne ga ita gwamnatin tarayya. Domin ita gwamnati, haƙƙin kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu yana kanta ne. Kuma haƙiƙa akwai masana ire-iren waɗannan yanayi da ake ciki na yiwuwar ambaliyar ruwa ko yawaitar ruwa. So haƙiƙa yana da kyau ya zamana tun lokaci ya zo, gwamnati ya zamana, tunda muna da hukuma wadda aka ƙirƙira wadda ake ce mata Emergency Management Board, wato NEMA. So a ƙarƙashin irin wannan hukuma ya kamata gwamnatin tarayya ta samar da wani yanayi ta yarda za a riƙa magance matsalolin ambaliyar ruwa na dam-dam da muke da su a ƙasar nan. Domin kowane dam da ake yi mallakar gwamnatin tarayya ne, ko a ce mallakar gwamnatin jiha. To haƙiƙa yana da kyau ya zamana cewa gwamnati tana kulawa da ire-iren waɗannan dam-dam ta hanyar da za a riƙa samar da hanyoyi na emergency, ta yarda idan ruwan nan ya zo ya zamana cewa akwai second option, wanda bayan dam ɗin nan ya cika, to a riƙa samar da wani yanayin da idan dam ɗin nan ya cika akwai inda ruwa zai riƙa bi yana wucewa. Sannan kuma gwamnati ta ɗauki mataki na hana mutane gine-gine a hanyoyin ruwa. Domin mafi yawanci mu ma mutanen ƙasa muna da laifi irin namu, bayan laifi na gwamnati na rashin kulawa. Mu kuma akwai hali na rashin tunanin me zai faru gobe. Za ka ga saboda ƙarancin filayen ko kuma tsadar filayen, za ka ga mutum ya zo ya nemi wuri a fadama ko hanyar ruwa, ya yi ƙoƙari ya toshe wannan hanyar ruwan domin wai ya yi gida a wannan wurin. Ta yarda kuma akwai yiwuwar ire-iren wannan matsaloli idan ta zo, shi fa ruwa duk inda aka tsare mai hanya to fa sai ya bi hanyarsa. Sannan ruwa da iska suna da matuƙar ƙarfi fiye da kimar da mutum yake tunani. Ruwa zai iya ɓalle gini komi ƙarfinsa komi nauyinsa, haka ita ma iska. So yana da kyau mutane mu kanmu mu riƙa kula, mu riƙa yi ma kanmu ƙiyamar laili ta hanyar gine-gine da muke yi a hanyoyin ruwa, ta yarda idan ruwan nan ya zo fa bai da hanyar wucewa, sai ya bi ta gidajenmu, ya rushe mana gidajenmu, ya mana asarar dukiya da rayuka ya wuce. So haƙiƙa yana da kyau mu mutane mu kula, sannan ita kuma gwamnati ta kula ta hanyar samar ma da ruwan nan hanyar wucewarsa bayan dam ya cika. Sannan da sanya doka mai tsanani ma 'yan ƙasa cewa daga yanki kaza ko mita kaza da kaza a wuri kaza ba a yarda cewa a yi gini ba, wannan hanyar hanya ce ta wucewar ruwa. So idan aka yi haka, Za a samu maganin ire-iren waɗannan matsaloli da suke faruwa, maimakon sai matsalar ta faru mutane su shiga cikin wani hali, sannan kuma gwamnati a lokacin dole ta ɗiba kuɗin da ya kamata a gina asibiti ko a gina makarantu ko wani abu, dole a ɗiba wannan kuɗin a sake rayar da wuraren nan da aka rasa. Kaga wannan asara ce wadda tana da ɗimbin yawa ƙwarai da gaske.
To Malam Yusuf, zan sake zuwa gare ka. Malam Aminu Dahiru, wannan sanarwa da gwamnatin Najeriya ta bayar na yiwuwar a fuskanci ambaliyar ruwa a yankin River Niger saboda tumbatsa da aman ruwa da madatsar ruwa ta Jebba ke yanzu haka. A baya an ji ma'aikatar ruwa ta Najeriya ta fitar da sanarwa cewa abin da ya faru a Maiduguri, inda madatsar ruwa ta Alawo ta fashe ya mamaye kaso kusan 70 na faɗin ƙasar Maiduguri, aka samu asarar rayuka, biliyon kuɗaɗe aka asarar su da kayayyakin amfanin gona da makamancin su. Gwamnati a lokacin ta fitar da sanarwa cewa wannan zai zama izina, kuma duk madatsun Najeriya za a sa ido a riƙa kula da su, ana bibiyar su lokaci bayan lokaci a ga ko akwai matsaloli da ya kamata a gyara gyara a kansu. Ko ya kamata ita gwamnatin tarayya da ta ba da wannan sanarwar ta tunkari sauran madatsun Najeriya, ba wai kawai madatsar ruwa ta Jebba ba?
To, magana gaskiya, wannan shawara ce mai kyau, kuma sannan mataki ne da ya kamata a ɗauka ɗin. Saboda Hausa sukan ce idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama Eh, to haka ne.
ka shafa mana
Ina ganin tun lokacin da ita wannan madatsar ruwa ta Alawo take Maiduguri ta yi wannan cika, ta yi wannan ambaliyar, ita kanta gwamnati ta gano cewa lallai akwai matsaloli da yawa. Na ɗaya, tun da san cewa akwai madatsun nan da yawa a Najeriya. Sannan kuma wannan shekara an samu ruwa sosai. Sannan kuma akwai sakaki da ake samu daga ɓangaren su hukumomi da ke kula da wayannan yankuna da kuma ita kanta gwamnatin. Ko dai ba sa gaya wa gwamnati gaskiya ne, ko idan sun gaya wa gwamnatin ce ba ta yin abin da ya kamata, shine wani lokacin ya kasa ganewa. Sai ga cewa sai irin wannan ta faru, idan aka zo aka fara bincike, sai ka da an ce ai an gano wannan matsalar tun kusan shekaru da suka wuce, amma kuma an ta ƙoƙarin a ga cewa ta ya za a gyara, ba a gyara ba, har da ta kai ga wannan ta'adin ya faru. Kuma wannan abin da ya faru za ga yayi sanadiyar rayuka, rasa rayuka da kuma irin dukiyoyi masu yawa. Sai a wannan lokacin za a gwamnati za ta kafa wani kwamiti. Kwamitin nan kuma ya ce wai an bashi lokaci ya je ya kawo shin meye musabbabin abin da ya jawo wannan matsala, sannan wani matakai ya kamata a ɗauka domin a ƙara a kowanne abin a gaba. Najeriya kullum aikin mu kenan. Wanda ke ya kamata mun wuce irin wannan tunanin. Ya kamata a ce irin wannan darasin ba wai tun yanzu ya kamata a ce za a yi shi ba, ya kamata ce tun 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 an yi shi. Ya kasance komai akwai tsari. Na daidai madatsun ruwan nan, tunda an san cewa ba za a ce wai za a rufe su ba, tunda suna da muhimmanci kuma ana amfani da su. To amma a ce ya kamata a ce suna da wani kasafi na musamman da kuma kulawa ta yadda yake lokacin da ya kamata a rage ruwan nan, kamar tun da rani ya kamata a ce a rage ruwan nan. Kuma ya kasance akwai ƙwararru wanda za su ringa ba da shawara mai kyau, kuma a dinga amfani da wannan shawarwarin nasu. Lokacin da ya kamata ruwan nan a zuba shi a zuba, iya level ɗin da ya kamata a rinka bari a rinka bari. Sannan kuma lokacin da ya kamata a rage hidewa a dinga ragewa. Dukkan su za a dinga irin wannan abubuwan. Da amma sai ga abun ba a hakan, sai irin wannan lokacin ya faru, idan aka samu ambaliya a can, sai ka fara ba da mutane ana ƙara musu ƙwarin gwiwa, ai mun kafa kwamiti a je a duba sauran ma, ko kuma gwamnati an zo an ce muku ai sauran su suna nan lafiya lau. Kaga ku sai sun ga abin ya kai ya kawo cewa lallai babu lafiya. Yanzu wannan abin da magana da aka riga aka fara ganewa, aka fara faɗi. To duk mutanen da suka san cewa abin da ya kamata yanzu gwamnati ba da ƙarfi, duk mutanen da suka san cewa wannan abin zai shafa, To a je a tabbatar cewa an sa ido an kwashe su, kuma an matsa musu sun kauce da tunda aka fara hakan.
a kwashe su.
To Allah kaɗai sa abin da zai faru, Allah ne kaɗai kuma zai iya kiyaye abin da zai iya faruwa din. Komai na Allah ne. Har yanzu ruwan bai tsaya ba, kuma ruwan sama nan da ake samu kuma su Yawa yana ci da gaba da sauka, yana ƙara yawan madatsun ruwan nan.
Yana ci gaba da sauka.
Su kuma su madatsun nan yanzu kuma idan an ce za a buɗe su, wata matsala ce.
Wata matsala ce.
Kuma idan aka ce za a bari har sai sun buɗe kansu da kansu, sun wa kansu hanya, To matsalar ma ta mafi yawa.
Nan ma wata matsala ce. Gaba kura baya sake jawo sake.
Yawa, to don haka ya kamata yanzu gwamnati dai ta duba ta ga menene yafi sauƙi, abin da yake zai fi yi wa al'umma sauƙi, sai a ba da ƙarfi a yi shi. Dan dai ko da misali a ce asarar ce za a yi ko kuma wata matsala za ta faru, dai a dan samu abin ya zo cikin sauƙi. Kawai ina ganin shine babban abin da ya rage gwamnati.
Malam Yusuf Musawa, in aka ce ambaliyar ruwa a ƙasa irin Najeriya, to tana da illoli ta fuskoki da dama. Fuska ta farko, tana shafar yanayin samar da amfanin gona ma a Najeriya, domin rahotanni sun nuna kusan ba a taɓa noma irin wannan shekarar, irin noman da aka a wannan shekarar ba, saboda yanayin da ƙasa ta shiga na tsadar abinci da hawa farashi ya sa mutane da dama suka zage damtse suna noma. Gonakin da da aka ɗauki shekaru ba a noman su, an ba da rahoton ana noman su. Sai kuma ga wata ibtila'i na ambaliyar ruwa ya zo ya mamaye kaso mai yawa na wannan amfanin gonar da aka noma. Jihohi irin su Zamfara a yankin Gumi, Da kuma wasu yankunan jihar Kano da Bauchi da makamancin wurare da dama a yankin arewacin Najeriya, ambaliyar ruwa ta mamaye gonaki, ta lalata amfanin gona waɗanda 'yan kwanaki suka rage ma a girbe su a fara amfani da su a Najeriya. Ko wannan zai iya jawo ƙarancin abinci da tsadar shi a yanayin da za mu shiga ƙasar nan?
To haƙiƙa lallai wannan matsaloli da aka samu na ambaliyar ruwa haƙiƙa zai taimaka kuma barazana ne ƙwarai da gaske ga a kawo ƙarancin abinci a ƙasarmu. Domin kasantuwar matsalar da aka samu na tsadar abinci a ƙasarmu, to sai ya zamana cewa a daminar bana mutane sun ankara ko sun himmatu wajen ƙoƙarin cewa sun yi noma. Wanda ma bai damu da noman ba a bana ya yi noma matuƙar gaske. To sai kuma Allah ya kawo mana jarabawa ta samun ambaliyar ruwa a wurare daban-daban a ƙasarmu. So haƙiƙa wannan abu zai yi matuƙar taimakawa wajen kawo ƙarancin abincin da kuma ƙara tsadar abincin a ƙasarmu.
Subhanallah.
Domin dalili shine, mu ɗauki misali a matsalar da ta faru na ibtila'in nan a Maiduguri. A haƙiƙa za ka ga manyan masu hannu da shuni da gwamnatocin jihohi sun kai matuƙar gudunmawa na kuɗi a jihar Borno. To haƙiƙa daga cikin kuɗaɗen nan da aka kai fa akwai wasu manyan kaso da aka ware bayan kuɗaɗen da aka ware wajen a ƙoƙarin maida ko rayar da wuraren da ruwan nan ya yi ɓarna, akwai kuɗaɗen da aka ware don samar ma mutanen Maiduguri abinci domin a tallafa musu. To abincin nan kuma an zo daidai da kakar abincin, a yadda an ware maƙudan kuɗi domin a je a siyo abinci daga wasu jihohin a kawo jihar Maiduguri domin a tallafa ma jihar nan. To kaga wannan abu zai ƙara kawo tsadar abincin ƙwarai da gaske, domin alal haƙiƙa ɗin tun a yanzu akwai manoma ko in ce 'yan ƙasa da suke kokawa cewa amfanin gonar ka ma yana gona ana kai maka kuɗi cewa ana buƙatar abincinka. So kaga wannan shi yake nuna mana cewa akwai barazanar a ƙara komawa 'yar gidan jiya. Gashi dai an yi noman, amma kuma an samu ibtila'in da zai kawo ƙarancin abinci a ƙasar.
Wanda zai sa ya yi tsada.
Ya yi tsada don ita kanta a yanzu gwamnatin tana neman abincin ta siya don ta tallafa ma mutanen da ibtila'i ya faru da su. So kaga wannan abu ne mai matuƙar barazana ƙwarai da gaske, wanda a hakan ne muke kira ga gwamnati dole a duba yiwuwar buɗe bodojin ƙasarmu domin samar da abinci daga wasu wuraren. Kasantuwar siyan abinci a hannun 'yan ƙasarmu ƙara barazana ne wajen tsadar abincin. Yana da kyau kuɗaɗen da gwamnati ta ware don tallafa ma al'umma to ya zama na cewa a nemo abincin daga wasu wurare maimakon a ce na ƙasan na hannun manoman namu shi za a siya. Hakan yakan ƙara tsadar abincin ƙwarai da gaske. Kuma ya zama wajibi ita kanta gwamnati ya zama na cewa an sanya ido akan ganin cewa ire-iren waɗannan abubuwa bai faru ba, ta hanyar kamar yadda na kawo a magana na ta farko, samar ma shi ruwan nan hanyar da zai riƙa wucewa. Ko da su manoman ne, akwai wuraren da ya kamata cewa a sanar da manoma cewa wuri kaza, mita kaza zuwa mita kaza, a kiyayi yin shuka a wannan wuri domin samar ma da shi ruwan hanyar wucewa. Don in akwai hanyar wucewan, ɓannar za ta ragu kashi 50 cikin 100 insha Allah.
Malam Aminu, kafin mu shakata a cikin shirin majalisar 'yan jaridu da muke duba waɗannan batutuwa da suka shafi yanayin da ake ciki na ambaliyar ruwa da ma gargaɗin da ita gwamnatin tarayya ta yi cewa fa a shirya a kuma ya hatara don akwai yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwa saboda madatsar ruwa ta Jebba ta tumbatsa tana aman ruwa. Idan muka duba yanayin da ake ciki, kusan galibi jihohi irin su Kano da Bauchi da Zamfara akwai madatsun ruwa da dama a wayannan jihohi, amma ba a kusan cin gajiyar su yadda ya kamata. Noman damunan nan shine dai aka sani, in rani ya taho shikenan sai an jira wata damuna ta zo za a fara gyaran gonaki da makamancin su. Wayannan madatsu da suke jihohi irin su Kano da Bauchi da Zamfara, waɗanda kusan za a iya cewa ba abin da ake da su, ta yaya gwamnatocin jihohi za su zabura a mai da su wani hanya mai kyau na haɓaka amfanin, wato na haɓaka noman rani da kuma samar da makamashi a irin wayannan jihohi da muke da su a yankin arewacin Najeriya?
To, ko da yake dai na ga da alamu ita kanta wannan gwamnatin a yanzu kamar yadda take faɗi dan tana yunƙuri domin a ga cewa inganta sha'anin harkar noman rani. Domin a yanzu sun fara gano cewa noma a Najeriya ba bai kamata a ce wai sai lokaci kaza lokaci kaza ba. Mun kai ci gaban da ke san kowane lokaci cikin noman ake. Saboda idan ka duba ko ita kanta damuna sai ga cewa ta fara a wani ɓangare.
Wani ɓangaren ma bata sauka ba. Sai ga damuna ta yi nisa a wani ɓangaren kamun wani ɓangaren ta sauka. Sai ga wata kaka ta riga ta zo, amma su kuma suna tsakiyar kakan. To haka ake ta faman tafiya. To haka kuma shi ma kan ranin yake. To idan aka inganta wannan tsari, tunda dai duk abin da ake buƙata shine ruwa. Kuma madatsun ruwan nan muna da su da yawa kamar yadda ka faɗa ɗin. Misali, idan kai ka cikin jihar Kano, ana magana akwai madatsun ruwa, ina ganin sun haura 10 ma.
A cikin
jihar Kano kaɗai ita kanta. Haka kuma idan kai kamar jihar Zamfara, ita ma tana da madatsun ruwa sun kusa 10. Haka idan kai ga cikin jihar Katsina, ita ma tana da kusan kowace jiha.
Da jihar Kano.
Duk za ga suna da madatsun ruwa da yawa. Kuma duk yawanci madatsun ruwan nan an yi su ne domin aikin noman rani da yawan su. Domin an san cewa damuna yawanci ba a cika buƙatar ruwan ba, tunda akwai ruwan sama. Dama rani ne ake aikin da su. To amma abin damuwa, za ga wasu madatsun ma da yawa, za ga wato abin da aka gina su domin, za ga ba a cimma wannan manufar.
Ko sun fara toshewa ko ƙasa ya fara cike su.
Yawa, rashin kulawa da ya kamata da kuma rashin baiwa shi kai noman ranin wato kula da ta dace. To ina gani ya kamata idan gwamnati tana son wato halin da ake ciki na ƙarancin abinci a ƙasa, wato abincin ya samu, to dole ne a zo a samar da wata kula ta musamman ga harkar noman rani. Noman rani kawai da aka riƙe shi, wato abincin zai rinka zuwa a daidai lokacin da ake buƙatar shi ne. Saboda kada damuna dama abinci sukan karye ne idan aka ce maka damuna ta zo, lokacin da ake girbar sa. Shi ne ake dan samun sauƙi. Kuma da kan dan samu dan gajeren lokaci, wata 1, wata 2, wata 3 haka, sai ga abincin ya dinga ƙara kuɗi. Yana ta ƙara saboda ba a baiwa noman ranin kula, sai ga ko da abincin ranin ma ya riga ya zo, sai ga cewa baya karya wannan tsadar abincin. Sai ga cewa dai har a wannan lokacin da ranin dai ga wasu abincin zuwa, amma ba su, sai ga ba su da yawa. Sai ga abincin da ake samu ɗan kaɗan ne. Sai ga cewa misali idan kana magana irin manyan abinci kamar irin su shinkafa, su irin su masara, su dawa, sai ga cewa babu su, ba sa karyewa. Sai dai wasu irin ƙananan abinci kamar yadda ce maka irin su kayan miya, su albasa, to su ne wani lokacin za ga cewa idan da ranar nan, idan lokacin su yi, sai ga wayannan din sun karye. Su ma zuwa ɗan lokaci, wata 1, wata 2, sai ga su ma sun zo sun ɗaga. To ya kamata ce gwamnati ta fito da wani tsari ta za a noma na dinga yin kusan 24 month na wannan 12 month ɗin ya kasance kusan ko da yaushe akwai irin abincin, kowanne wata akwai irin nau'in abincin za ga ya fito, wanda ke kuma yana da matuƙar tasiri, zai kuma taimaka wajen samar da abinci a cikin ƙasa da kuma karya wato da tsadar abinci za a dinga samu. Idan aka bai wa noman nan kulawa da ta kamata, to bai kamata ce wai Najeriya muna shiga cikin wannan kangi na ƙarancin abinci ba.
Ko tsadar
Kamar yadda masana da suka riga suka faɗa, kamar su ya sahin kula da sha'anin yaƙi da wato yunwa na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce Najeriya tana da ɗimbin albarkatun ƙasa Wanda za ta iya noma, tana da wadatattun gurare wanda yake ya kamata Najeriya kaɗai tana iya ciyar da ƙasarta, tana iya ciyar da nahiyar Afirka ma gaba ɗaya, Najeriya kaɗai.
Na noma.
To amma abin takaici, mu da aka ce za mu iya ciyar da nahiyar Afirka, ya ga mu kanmu ƙasar ta ma ba mu iya ciyarwa, kai rabin ƙasar ma ba mu iya ciyarwa. Yanzu ana ta magana cewa ake a shigo da abinci, a shigo da abinci saboda kada mutane su mutu. To kaga wannan abin kunya ne. Ya kamata ci duk da cewa mun san akwai matsala ta kalubalen tsaro wanda ke shi ma kuma ya shafi harkar sha'anin harkar noman nan, to a koma tsarin harkar noma na zamani kansa. Idan aka shigo da wannan tsarin, zaka hekta ɗaya abin da zaka noma, abin da zaka samu ya kai kusan hekta 10 a yanayin tsarin da Aka zamanantar da noman kansa zai taimaka.
aka zamanantar da noman.
A taimaka wa manoman, a ba su kayan aiki, injinoni, mashina na zamani, a shigo da su, ingantaccen irin nan shi ma a shigo da shi. Sannan kuma a ba su kuɗaɗe, wani tallafi da kyautar kuɗi, da kuma wanda za a iya ba da kyauta a ba da, wanda za a iya ba da tallafi a ba da tallafi. A kasance an ba da wani abin da ake kira subsidy ga sha'anin harkan aikin noma, duk wanda ke da sha'awa. Kuma ya kasance duk irin wannan tallafin da za a bayar da kuma kayayyakin da za a bayar, ana ba asalin manoman na gaskiya, ba 'yan siyasa ba su dinga ba suna wadaka a ba su abu je sai da wato a farashi mai rahusa, ko kuma su a ba su je su ba waɗanda suke so, waɗanda ba wani ba su san ma harkar noma, ba san ma hanyar noma gona ba. To a dinga yin abin da ya kamata, a dinga sa ido, ana ba asalin manoman da ya kamata a ba su, kuma wanda za su je su yi aikin a gonaki, shine zai taimaka.
Masu kallon mu da sauraron mu, kada a sha'afa, majalisar 'yan jarida ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke birnin tarayya Abuja. Kuma muna tattaunawa tare da malamai da muke gabatar da shirin tare da su, Malam Yusuf Musa Musawa da kuma abokin aiki Malam Aminu Dahiru. Za mu dan shakata, idan mun dawo za mu je ga labarinmu na gaba, da fatan za a dakace mu.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai sacin.
An talabijin Ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To madalla masu kallon da saurare, kada a sha'afa, shirin majalisar 'yan jaridu ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na PMB da ke birnin tarayya Abuja. Muna kuma duba muhimman batutuwan da suke faruwa a cikin ƙasa, inda kafin mu shakata mun duba wani gargaɗi da gwamnatin tarayya ta yi na yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwa saboda madatsar ruwa ta Jebba da ke jihar Kogi ta tumbatsa tana kuma amar ruwa. Labarin na gaba, Malam Yusuf Musa, kai zan zo gare ka. Ƙungiyar tuntuɓa ta yankin arewacin Najeriya ta fitar da wata sanarwa da take cewa za ta yi aiki tuƙuru, za ta kuma jajirce ta ga ta kawo ƙarshen matsalar tsaro da yankin arewacin Najeriya ke fuskanta. Ta kuma ce ba iya nan za ta tsaya ba, za ta duba matsalar rashin haɗin kai da ake fuskanta a yankuna da dama na yankin arewacin Najeriya. Idan aka ce matsalar tsaro a yankin arewacin Najeriya, kusan abu ne sananne wanda ya jawo masu sharhi suke ganin abu ne mawuyaci rana ta fito ta faɗi ka saurari rediyo baka ji wata matsalar tsaro ba, ko karanta jarida gari ya waye zuwa dare baka ji wani matsalar tsaro, ko kalli talabijin baka ji dai wasu matsaloli ko dai a Zamfara ko a Sokoto ko makamancin irin wayannan jihohi waɗanda suke fama da matsalar tsaro ba. To amma idan aka ce haɗin kai yankin arewacin Najeriya, Malam Yusuf, na ji wasu suna cewa lallai wannan ƙuduri da ita ƙungiyar tuntuɓa na yankin arewacin Najeriya abu ne mai kyau, amma akwai jan aiki a gabanta. Don na ji ana yawan bada misali da jihohi irin su Zamfara da Kano, wanda gidajen siyasa ake ci gaba da tataɓurza ake ta kai ruwa rana. Tsohon gwamnan jihar Zamfara ko ministan tsaro Dr. Bello Matawalle Maradun da gwamna mai ci, an ji yadda ake ta cece kuce a tsakaninsu akan wani abu da ya shafi tsaron al'umma da kyau da jin daɗin rayuwarsu. Ire-iren wayannan matsaloli na rashin haɗin kai da ake samu a jihohin arewacin Najeriya da matsalar tsaro, ta yaya kamata ita wannan ƙungiya ta tunkare shi tunda ta sha alwashin cewa za ta yi hakan da ta shawo ƙarshen wayannan matsaloli?
To haƙiƙa matsalar al'amarin barazanar tsaro a jihohinmu na arewa abu ne mai ban haushi, mai ban takaici ƙwarai da gaske. Kasancewar shi al'amarin tsaron an zama an siyasantar da al'amarin tun daga farko. So amma alhamdulillahi, tunda har ita ƙungiyar tuntuɓa ta arewa ta ko dattawan arewa suka waiwayo hankalinsu akan ƙoƙarin magance wannan matsala ta rashin tsaro wanda ya shafi yankinmu na arewa. Hakika wannan al'amari farko ya fara faruwa a jihar Zamfara, ta yarda maƙotan jihar Zamfara nan irin Sokoto, Katsina sai suke ɗauka kawai matsalar ai iya ta jihar Zamfara ne kawai, wanda tun a wannan lokaci ba a ɗauki mataki ba. Sannan ita kanta wannan hukuma ta dattawan arewa, a kusan za mu iya cewa ba su yin aikinsu ko ba su yin abin da ya kamata sai ƙura ta kai bango. Domin a kusan za mu iya cewa duk wani mai ruwa da tsaki, wato stakeholders wanda suke zaune a arewa, 'yan kasuwanmu da manyan waɗanda suka riƙe mukamai na gwamnati na arewa, inda ita wannan ƙungiyar tuntuɓa ta arewa ɗin za su kirawo hankalin waɗannan mutane akan matsalar tsaro da take faruwa a jihar Zamfara, musamman Katsina da Sokoto, mu yi ƙoƙari a yi maganin waɗannan matsaloli. Ina mai tabbatar maka a tuntuni da an magance wannan matsaloli. To amma abin sai aka mayar da shi kawai ɓangaren wasu mutane ne, su ne za su iya. So abin nan ya zo ya fi ƙarfin gwamnonin nan. To kuma muna da wata ƙungiya wadda ita ta dattawan arewa. Za mu ɗauki misali yanzu matsalar da ta faru a jihar Maiduguri. Kaga cikin ikon Allah, idan ka duba taimakon da aka samu daga gwamnonin jihohi da kuma manya-manyan masu ruwa da tsaki na ƙasarmu, za ka ga jihohinmu na arewa da manyan 'yan kasuwanmu na arewa su suka fi ba da taimako mai tsoka akan al'amarin da ya shafi masifar da ta faru a Maiduguri. So idan da ita wannan hukuma ta dattawan arewa, ko in ce ƙungiya ta dattawan arewa, za su jawo hankalin kansu, su haɗa kansu, su kirawo tsofaffin generals ɗinmu na ƙasarmu waɗanda 'yan arewa ne, muna da su, ba sai na ambaci sunayensu ba, tsofaffin shugabannin ƙasa, muna da tsofaffin generals na soja 'yan arewa, muna da tsofaffin gwamnoni 'yan arewa, muna da manya-manyan kasuwa 'yan arewa.
To ku zo ga matsalar da take faruwa a arewa. Don haka kowa ya kawo iya gudunmawar da zai iya kawowa na kuɗi ko na shawarwari na training ɗin 'yan vigilante wanda za a kai ƙarshen al'amarin. Domin a kullum za ka lura har yanzu hukumomin gwamnati suna aiki ne joint patrol da 'yan vigilante ɗinmu. To me zai hana ita hukumar dattawan arewa ta yi wani ƙwarya-ƙwaryen gidauniya ta yadda za a samu wasu maƙudan miliyoyin kuɗi wanda za a ɗauki 'yan sa kai ɗin nan, kowane ƙauye a ɗauki 'yan sa kai wanda za a biya su allowances, a ba su makaman da gwamnati ta yarda cewa ɗan ƙasa zai iya riƙewa don ya kare kansu, a haɗa su da hukumomin tsaro, sojoji da 'yan sanda, su shiga dajikan nan. Ina mai tabbatar maka kowane ƙauye idan aka yi haka, kwana ɗaya kwana biyu, duk wani ɗan ta'adda da ya ɓoye a dajin wannan ƙauyen, ina mai tabbatar maka da cewa sai an yi maganin shi. So amma hukumar mu, ko in ce ƙungiyar mu ta dattawan arewa, ta yi halin ko in kula akan al'amarin. An bar wa gwamnoni, ko in ce an bai wa fadar shugaban ƙasa cewa dole ita kaɗai ce za ta yi maganin al'amarin wannan rashin tsaron. Kuma Bahaushe yana cewa in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, shafa ma naka.
Ruwa.
Wannan abu yana nuna mana cewa muna da ƙarancin sojoji a ƙasarmu, muna da ƙarancin 'yan sanda a ƙasarmu, ta yarda gwamnan Katsina ya fito ya yi bayanin cewa akwai local government guda wanda 'yan sandan da suke tsaron wannan local government ɗin ba su kai 50 ba gaba ɗaya a local government ɗaya. Kuma a wannan local government ɗin zaka samu 'yan ta'adda sama da 500.
Tashin hankali.
Babu kuma 'yan sanda 550 a wannan jiha, a wannan local government ɗin.
Malam Yusuf, ban tare numfashinka ba.
Na'am.
Kamar shi duk ɗaya yana nufin misali a ce Malumfashi cikinta da ƙwaryarta da ƙauyukanta 'yan sandan ba su kai 50 ba, kamar misali abin da yake nufi kenan.
Haka yake wannan.
Ba wai iya cikin Malumfashin ba ake magana ba.
Baka misali ga Musawa local government, local government ɗina. Wannan tabbas ne, 'yan sandan da suke Musawa local government gaba ɗaya, ba wai cikin garin Musawa ba, kewayen Musawa, ƙauyakunta gaba ɗayanta, ciki da wajenta, ba su kai 50 ba.
Tashin hankali.
To a wannan kuma local government ɗin muna da 'yan ta'addan da na yi imani da ko rantsuwa kai ba ka fara sun fi 200 'yan ta'addan, domin suna damun 'yan ƙauyakun da suke gefe-gefen a
Local government ɗin Musawa.
ma da Local government ɗin Musa ɗin ana kidnapping. Akwai ƙauyakun da ni ina da 'yan uwa a wannan ƙauyen, yanzu haka ƙauyen bai zaunuwa.
Subhanallah.
Mutanen ƙauyen sun tashi sun komo cikin garin Musawa, nan suke kwana, dole sai dai su je su noma gonakinsu su dawo cikin garin Musawa su kwana. Me ya kawo haka? Dalilin rashin tsaro. So idan da gwamnati za ta shigo ciki, ko ita wannan ƙungiya ta dattawan arewa za ta shigo cikin abin, a kirawo manyan stakeholders ɗinmu 'yan arewa, kamar yadda na ambato tsofaffin general, tsofaffin shugabannin ƙasa da duk wani mai ruwa da tsaki, a ce ku kawo gudunmawarku, kowa ya bada abin da zai iya bayarwa. Za mu ɗauki 'yan sa kai, za mu ba su abin da gwamnati ta yarda cewa mutum ya riƙe don kare kansa. Za a shiga dajikan nan, za mu ba su allowances na kuɗi domin a riƙa shiga dajikan nan. Ina mai tabbatar ma, kamar yadda na ce, a kowane ƙauye idan aka yi haka, kwana ɗaya kwana biyu, don mu ɗauki misalin a ce Musawa local government, mutanen da ke Musawa local government sun san dajikan da 'yan ta'addan nan suke a yankin Musawa ɗin ko da maƙotansu. So idan aka haɗa kai da hukumar 'yan sanda da hukumar sojoji, aka ɗauki 'yan vigilante da za a riƙa ba su allowances, a ce to a shiga daji, an ba ku awa 48, kwana 2 kenan, muna son duk wani mugu da ya makale a cikin dajin wannan local government, muna son a fito mana da shi a yi maganinsa. Ina mai tabbatar maka da cewa za a yi haka. So wannan ƙalubale ne, kuma muna murna da ita ƙungiyar dattawan arewa hankalinta ya dawo akan haka, don tuntuni ya kamata su yi haka da abun bai ɓaci irin haka ba. So sai aka siyasantar da abun, aka bar shi cewa shugaban ƙasa ne zai iya maganin abun, gwamna ne zai iya maganin abun. Akwai abun da in masiba ta zo, so ba shugaba ba ne kaɗai zai iya maganinta, sai mutanen gari su ma sun shigo da masu ruwa da tsaki, kowa ya ba da irin gudunmawar da zai iya bayarwa, sannan a kai ƙarshen wannan al'amari.
Malam Aminu, da yake kundin tsarin mulkin Najeriya ya shata wa masu riƙe da madafun siyasa iya abin da suke da shi na ƙarfin da za su iya yi, kama daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomi, kowa akwai hurumin da doka ta tanadar mishi.
Da ya tabbatar da tsaron rayuka da kyautata jin daɗin al'ummar shi. Ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ga alama fa iya nata kawai a yi ne ko a bari za ta iya yi. Amma na ji Malam Yusuf Musawa yana yawan faɗin cewa yana da kyau da ta jajirce tun a farko, da ƙila ma matsalar tsaro da ake fuskanta ko rashin haɗin kai aiki a arewacin Najeriya, ƙila da ƙungiyar ta yi abin da ya kamata ta yi da abin bai kai haka ba. Baya ga a yi ko a bari da ƙila ƙungiyar nan kaɗai take da hurumin da za ta iya sawa a Najeriya, akwai wani abu na daban da kake ganin za ta iya yi?
Ita tun da kada an ce ƙungiyar dattawan Arewa, kuma da cewa ana ganin kamar ta yi sakaci tun a baya, kamar da ta ansa sunanta, ko irin siyasa ta ɗan shiga ne ko menene, ko kuma dai akwai wani abu matsaloli da su rinka fuskanta wanda ke ana ganin wannan kiran da kuma wannan matakin tuntuni kamar ce an ɗauka. Duk da cewa na ga sun fitar da wata, akwai wata ƙungiya ma wai ta menene Arewa Democrat menene League.
Wata ƙungiya, sabuwar ƙungiya.
Sabuwar ƙungiya ce wata ta ma dai kusan yanzu kamar ta fara neman haɗin kan ƙungiyar dattawan Arewa da kuma su fitattun 'yan Arewa waɗanda suke kowane ɓangare, 'yan siyasa ne, ma'aikatan gwamnati, tsofan ma'aikata, 'yan kasuwa, duka suna son su ga cewa sun tunkari matsalolin da arewacin Najeriya ke fuskanta domin a ga an shawo su. To wannan ƙungiya ya kamata a ce batun abin da ya shafi tsaron nan tun tuntuni suka rinka sawa wato gwamnati, suka rinka matsa gwamnati. Wanda ke matsa gwamnati shine sun matsa sun ga tabbatar gwamnati ta yi abin da ya kamata a yi akan sha'anin harkar tsaro. To amma kaga duk bai hakan ba sai da sha'anin harkar tsaron nan abubuwa suka kazance suka lalace. Tun kusan shekaru 10 har yanzu an kasa shawo kan a matsala guda. To da cewa yanzu sun ce za su yi matsa don su ga cewa batun wato rabuwar kawuna da rashin haɗin kai, to abu ne mai kyau. Me yasa aka bari ma abin ya kawo yanzu? Na daidai idan ana magana kan haɗin kai da rashin wato rabuwar kawuna, ba wani abu ne jawo illa siyasa. Siyasa ta kawo ta taka muhimmiyar gudunmawa sosai wajen raba kawunan al'umma, arewaci da kuma yanci da kuma bangaranci da kuma addini, duka an shigar da shi akan sha'anin harkar siyasa. To da haka ina ganin babban abin da ya kamata yi ta wannan ƙungiya tuntuni ta ƙoƙari ta wani ɓangare ta kamata kiyaye kanta siyasa, amma kuma ta zo ta shiga siyasan. Lokacin da ta shiga siyasan ne ya kasance kimar ƙungiyar sai ya ragu, sai ya kasance kimar ta zube lokacin ta nuna cewa ita har ma akwai wani ɗan takara take goyon baya. Wanda ke a matsayinta na ƙungiya ta Arewa ya kamata za ta ba da ƙarfin ta zama kamar ita uwa ce a Arewa. Kuma idan ta zama Arewa ɗin nan ita kusan tamkar ita ce ma dai ƙarfin Najeriya. Duk lokacin da aka ce maka Arewa ta samu wata matsala, to tamkar Najeriya ta samu matsala. Idan kuma aka ce an samu haɗin kai a Arewa, to tamkar Najeriya ta samu haɗin kai. To kaga abubuwan da suka kasa gane tun da farko kenan, tun a baya. To amma tun da sun ce yanzu za su iya yin su domin su ga cewa an samu haɗin kai da kuma shawo kan ƙalubalen tsaro, sai mu taya su da addu'a kuma mu musu fatan samun nasara ɗin, domin haɗin kan Arewan da kuma shawo kan ƙalubalen tsaron Arewa kusan shine ci gaba da wato dunkulewar Najeriya da kuma ci gaban Najeriya, har ma tattalin arzikin ƙasa da kuma ita kanta al'ummar Arewa da ma ƙasa baki ɗaya.
Malam Yusuf Musa, idan muka koma ga batun haɗin kai ko rashin haɗin kai a siyasance da ake fuskanta aiki a arewacin Najeriya, zai yi yiwuwa ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya akwai rawar da su taka na ga an samu daidaito a siyasance, musamman jihohi irin na Kano da Zamfara da suke da siyasa mai zafi idan aka shiga yanayi na kakar siyasa. A baya jihar Kano an ta samun siyasa mai zafi tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano kuma jigo a jam'iyyar NNPP Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Dr. da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda shine gwamna a lokacin, an ta kai ruwa rana da rikice-rikice na siyasa. Yanzu kuma jihar Zamfara kowa yana jin yadda abubuwa suke ta faruwa. A ƙungiyance tun da su dattawa ne suke da ƙungiya a yankin arewacin Najeriya, ire-iren wayannan matsaloli za su iya shiga ciki su ga an samu maslaha an sasanta don gudun kada abin ya rikice, don yanzu haka jihar Rivers ma ana ba da misali irin wayannan abubuwan da suke ta faruwa.
To wato idan aka ce dattawa a Bahaushe, duk inda aka ce wannan dattijo ne, so abinda ake sa rai a cewa yana da ruwa da tsaki akan al'amari na jama'a ko kuma inda yake a mazauninsa na inda al'ummarsa suke. So abinda ya kamata cewa ya zama ita wannan ƙungiya ta dattawan Arewa, farko ya zama na cewa duk ire-iren waɗannan matsaloli da ake samu na rigingimun siyasa ko na rashin zaman lafiya a tsakanin al'ummominmu, so ya zama na ita wannan ƙungiya tana da ruwa da tsaki wajen ganin cewa ta magance ire-iren waɗannan matsalolin. So ba za a samu damar magance ire-iren waɗannan matsalolin ba, farko dai sai an cire siyasa a cikin al'amari. Domin yana da kyau ita wannan ƙungiya ta dattawan Arewa ta fahimci cewa yanzu mulki ne ake yi na dimokuraɗiyya. Muna da Gwamnoninmu da 'yan majalisunmu da sanatocinmu waɗanda sun fito ne daga jam'iyyu daban-daban. So idan ya zama na cewa akwai wani shugaba a cikin wannan ƙungiya ta dattawan Arewa yana goyon bayar wata jam'iyya ko shi ɗan wani jam'iyya ne, so ina mai tabbatar maka, misali yanzu idan kana goyon bayan jam'iyya ta APGA, ni kuma ina jam'iyya ne ta AP, to idan har za ka kira ni domin ka tsawatar min akan wani abu, farko abin da zan fara kawowa shine, malam ba jam'iyyar mu ɗaya ba, adawa yake yi da ni, shi yasa yake kama wannan magana. Amma in ya zama na cewa na kira ka dan in baka shawara ko in tsawatar maka akan wani abu da yake faruwa, kai da kanka ka yi imani da cewa bana belong to wata jam'iyya, ni bana cikin wata jam'iyya, ba memba ba ne na wata jam'iyya, kuma ban mara ma ɗan wata jam'iyya baya ba don ya kai gaci, to za ka tsaya ka saurare ni kuma ka bani respect, wato ladabin da ya kamata ka bani. So yana da kyau ita wannan ƙungiya ta dattawan Arewa farko dai su cire siyasa a cikin al'amarinsu, sannan kuma a cire kwaɗayi. So ina mai tabbatar maka da cewa ƙungiya ce wadda ta isa ta kira kowaye a ƙasar nan, ba gwamna ba ko shugaban ƙasa ne muke da shi ɗan Arewa. In har wannan ƙungiya za ta cire kwaɗayi, a cire siyasa, so za a kira kowaye a zaunar da shi a ce masa, kai, kaza da kaza da kuke yi ba mu yarda da shi ba, zai zubar mana da mutunci, ya saba ma al'adarmu da kuma ɗa'armu na ƙabilarmu, saboda haka ku daina. Ina mai tabbatar maka da cewa da tuntuna an daina. Matsalolin da yake faruwa a jihar Kano, idan har akwai dattawan da suka amsa sunansu dattawan, babu matsalar siyasa a ciki, babu matsalar kwaɗayi a ciki, ina mai tabbatar maka akwai tsirarun mutane guda uku ko huɗu 'yan jihar Kano ma, ba sai an haɗa da 'yan wasu jihohi ba, wanda za su kirawo waɗannan tsofaffin gwamnoni su ce musu, kai, Kanan nan fa ba taku ba ce ku kaɗai. Kano jiha ce ta al'umma, miliyoyin al'umma. Don haka don biyan buƙatar kai da kai ba zai yiwu ku ɓata mana jihar mu ba, ku lalata mana sunan jihar mu. Saboda haka daga yau ba mu son mu ƙara jin wani abu. Ina mai tabbatar maka da cewa za a daina. A ce in kuma ba ku yi ba, za mu ɗau mataki a kanku. Siyasa ce kuke yi, to za mu haramta ma 'ya'yanmu da ƙannenmu da matanmu bunku a kowane lokaci kuka fito.
Haka ma jihar Zamfara.
Haka ita ma jihar Zamfara. Akwai mutane, tsofaffin mutane, dattawa, waɗanda in aka cire kwaɗayi da siyasa za a kira waɗannan gwamna mai ci a yanzu da tsohon gwamna a ce, kai, Zamfaran nan ba taku ba ce ku kaɗai, kuma kan kai gwamna wane ma yayi, wane ma yayi. Saboda haka ba mu son mu ƙara jin wani abu. Duk abin da yake tsakaninku ku zo mu zauna a wannan zauren mu ɗinke mu yanke. Kai wane, kai kake da laifi, kai wane ka bi wane, kai ma wane ladabi, ku haɗu ku rayar da jihar mu, ku kawo mu jihar mu ci gaba da zaman lafiya. Ina mai tabbatar maka da cewa tuntuni waɗannan abubuwa da ba su riƙa faruwa ba. Saboda haka muna jinjina ma ƙungiyar dattawan mu ta Arewa, kuma muna ƙara mata ƙaimi da ƙarfi ta tabbatar da cewa tana da mutunci da ƙima da daraja. Domin in aka ce sanin mutuncin babba, so ina mai tabbatar ma, ba wai dan na fito daga Arewa ba, a Najeriya da wuya ka samu ƙabila wadda take mutunta na gaba da ita da sarakunanta da malamanta irin ƙabilolinmu na Arewa. Saboda haka yana da kyau mu dawo da abin da aka san mu da shi, a cire kwaɗayi, a cire siyasa. Wallahi duk wani rikici da yake faruwa a Arewa, wannan ƙungiya ta dattawan Arewa ta isa ta yi maganin duk wani rikici. Sannan in kuɗi ne ake nema, tana da manyan masu kuɗi da manyan mutanen da za a iya tara ko nawa ake so a yi maganin duk wani abu da ake so a yi maganinsa. Saboda haka muna kira a gare ta ta yi review, ta gyara. Idan ya zama na cewa akwai wani shugaba a ƙungiyar nan wanda shi ɗan siyasa ne, so yana da kyau a haƙurtar da shi, a ce masa, je ka yi siyasar ka. Wannan ƙungiya, duk wani shugaba a cikin wannan ƙungiyar ba ma son ya zama ɗan wata jam'iyya, domin muna son duk wani rikici da zai faru tsakanin jam'iyyun siyasunmu za mu riƙa kira muna sulhuntawa. Duk wani rikici da ya faru tsakanin tsohon gwamna ko sabon gwamna ko tsohon sanata ko sabon sanata, za mu riƙa kira muna sulhuntawa. So in ya zamana a cikinmu akwai 'yan wasu jam'iyyu, ba za mu samu damar ire-iren yin wannan sulhu ba. Saboda haka yana da kyau wannan ƙungiya ta kawo tsari mai kyau.
A yi reviewing tsarinta na zama shugaba. Matuƙar za ka zama shugaba a wannan ƙungiya ta dattawan Arewa, to ya zama na cewa kai ba ɗan wata jam'iyya ba ne, ba ka siyasa, ya zama na cewa ko dai kai tsohon malami ne ko tsohon ma'aikacin gwamnati, ko dai ka yi gwamnan ko ka gama amma ba ka goyon bayan wata jam'iyya, da sarakunanmu da masu kuɗinmu, 'yan kasuwanmu, ya zama na su kaɗai ne a ciki, ba wasu 'yan siyasa ba, wanda hakan shine zai taimaka wajen magance duk wasu matsaloli da suke faruwa a jihar mu.
Ma'aikaci, To madalla masu kallon mu da saurare kai tsaye daga gidan talabijin na P&B da ke birnin tarayya Abuja, da jawabi na Malam Yusuf Musa muka kawo ƙarshen shirin saboda yanayi na lokaci. Masu kallon mu da saurare, muna godiya da kasancewa tare da mu, muna fatan gobe iwar haka za a sake tarbar mu don jin wani sabon shirin. Malam Aminu Dahiru, Malam Yusuf Musa, muna godiya da lokacin ku da kasancewa tare da mu.
Madalla.
Sai lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.
Madalla.
Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace.
Madalla.